Makaranta ma, makaranta ya tamu mu, sai da ku yi haƙuri da mu. Da mun ka kire mu wa'azi, sai da ku yi haƙuri, ko ba haka ba ne? Duk abin da muka gani sai mun faɗa. Mai zagi ya zaga, gobe wata rana ba kun gan mu ba, kun neme mu ku rasa mu, ko ba haka ba ne? Amma sai mun faɗa, ko ba haka ba ne? Ga Allah za mu gaba ɗayan mu. Makarantayya namu na yanzu suna da illoli su ma da yawa. Hadafkinsu tattara yara, wasu daga ciki, ba duka ba, ko kuma in ce akwai kusur, akwai karamcin kulawa a cikin makarantai yanzu na addini. Su ma halayen da yake faruwa a cikin lakwal yanzu a cikin makarantayya akwai shi. Na farko, ɗaukan ƙananan ustazai a gama su da manyan 'yan mata balagagu. Uwaye suna kuka akan cewa za ka ga yaro yana kiran yarinya, malami yana cikin shi a cikin 'yan mata, ana wasa cikin aji, zaka biyo ka ji yaro ana ƙaramin sarmai yana ta ana ta holewa a cikin aji, ko ba haka ba ne? Ba su ɗaukan karatun da muhimmanci, ba su ɗaukan karatun da ba su tsoron shi. Karatu in babu tsoro, in babu malamai wanda suke kama a zara'ilu, babu karatu. Dole sai an samu malamai waɗanda suke ba da tsoro, wanda za ka yi tsaye gaba yariya ta san ta kowane ɓangare ba san ta ba kake, wannan abin da ya kaka shi ne. To amma yanzu ba haka ba ne, wasa ya yawa, wasa yawa cikin makaranta, hatta makarantar mu na ahli sunna. Kuma mun ga illa yawa daga cikin makaranta, wasu malaman har sun kai ga yin juna biyu gami ga ɗalibansu, ko ba haka ba ne? Illolin ce bisa hanya ce. Saboda haka dole a yi magana, a ɗauki mataki. Dukkan mutumin da ya kawo muku ɗiyar shi, to ku tsaya ku ɗauki mataki na gaske, na gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Fadl ya zo, wata mace tana mishi tambaya, tana mishi tambaya, ce manzo Allah ya lura Fadl yana kallanta, manzo Allah sai ke juye shi. To wa an ga yara sun yi shiri, malam ya sa fula ya kamil ile trejan dan sarmayi shak, kuma ya zo ya yi tsaye gaban su. Me kake gani zai faru? Akwai fitina ko babu fitina? Akwai fitina. Saboda haka sai ku ɗauki mataki. Sakin yara ga ƙaramin yaro matsala ne. Haka kuma barin lalatattun yara a cikin makaranta za su ɓatawa. Haka ba da dama da zauwa da salula ga wasu makarantai, hashar suke ba malamansu, ko kuma malam amshi salula ya tura ma yarinya wani abu, wai wa'azi ne, ko ya tura mata Hisnul Muslim. Yadda wani Hisnul Muslim, ustaz, Hisnul Muslim. Wannan ba ni tona abubuwa da yawa wanda na ci karo da su a cikin rayuwata ta karantarwa, ko ba haka ba ne? Amma ni za ni ƙoƙarin tunatar da ku da wannan amana. Ba wai tara kuɗi ba ne ko kuma samu a mai da makaranta kamar aiki ne na gwamnati. Wannan aiki ne na Allah, ko ba haka ba ne? To saboda haka sai a ɗauki mataki mai kyau. Haka durus na aƙida a cikin makarantayya babu shi, ya yi karamci. Yaranmu su tashi da aƙida. Kaga duk maulidin da ake, yaranmu suke cika shi, ko ba haka ba ne? Duk maulidin mu da ake, yaran mu suke cika shi. Ba mu ba su aqida ba, wai tsoro muke, wai a riƙa cewa mu addinin mu kaza da kaza. Ku gaya musu abin da Allah madaukin sarki ya turo annabi saboda shi. Me son kai so ka, wanda baya so ya barka. Me so ya kawo dan shi, wanda bai so ya aje kayan shi. Dama addini Allah shi ke zaɓa mutane ya turo mutanen, turo wanda yake so, ko ba haka ba ne? Wajibi ne a tsaya a koya mara aqida ingantatta. Akwai karamcin aqida a gare mu yanzu, hatta musulman manyan manyan ka zo kana magana akan aqida. Kwanaki akwai Malam Sani, wata magana da yayi a garin ga ba in ka magana haka take shi, wallahi ya rage. Wallahi muka shiga cikin kutubun ruwata da jarh wa ta'dil, akwai wani Abdullahi bin Ayyash. Wannan Shu'ba yake cewa shi wannan mutumin da ya saurari hadisin shiga ta yayi lalata da karuwa 100. Hadisi ya karɓi hadisi wurin shi kawai. Suna nan maganganu, in ka tafi cikin kutubun jarh wa ta'dil da sauransu, in ka fara jin irin wannan abubuwan sai ka tsaye. To amma abin sai zaman to menene matsala ga mutane? Babu aqida. A ai tsofo ne, bai kamata. Tsofon gidawa akwai tsofon da ya annabi? Babu shi. Tsoho mai daraja mai kima, ko in tuti'uhu, shi kadai aka malan garanta. Amma duk wani wanda zaka bi ba haka ba ne, ko ba haka ba ne? To amma a karantar da yara aqida, kai kasance malamai na musulunci manufan mu kuɗin nan ne, 'yan kuɗin nan na wata da ake zubawa da aiki. Shi na ga makaranta na addini sun harba wannan hanya, wallahi ya hankali, ko ba haka ba ne? A shi yasa kake ga mun ka kiro mu kai wa'azi, baka so gobe ka sake kiro mu, ko ba haka ba? Saboda tabbatar mu yawa gare shi.
Amma a yi haƙuri da na taɓa wannan ɓangare, ko ba haka ba? Saboda haka a kula, jan hankali ne wannan, yana da muhimmanci. Zan yi ƙoƙarin tsayawa abubuwan da yawa ne in ba 'yan uwana su ma su samu abin da za su isar da shi, ko ba haka ba ne? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.